بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya 'yan uwa masu girma, huɗubar mu ta yau za ta yi magana ne akan zalunci da haramcinsa, musamman abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya tun daga 1948 zuwa yau. Ya 'yan uwana masu girma, zalunci babban zunubi ne da Allah ya haramta shi a karan kansa, sannan kuma ya haramta shi a kan bayinsa. Ma'anarsa ta shari'a ita ce ka sanya abu ba a mazauninsa ba, ko kuma ka tauye haƙƙin wani, haƙƙinsa ne ka tauye masa, ko kuma ka cutar da shi ba tare da wani haƙƙi ba, saboda kawai ka fi ƙarfinsa, ba yadda zai yi da kai, sai dai abin da ake cewa Allah ya isa. To da haka ka take shi ka wuce. Yayan wana masu girma, ya zo a cikin Alƙur'ani gurare da dama inda Allah yake hani da yin zalunci. Da farko Allah yana cewa inna zalimina lahum azabun alimun cikin surati Ibrahim. Lalle azzalimai suna da wata azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiransu. Sannan Allah ya sake cewa wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Lalle ubangijinka ba mai zalunta bayinsa ba ne. Allah baya zalunci. Bilhassal ma ya haramta wa kansa yin zalunci. Yayan uwana masu girma, ya zo a hadisan manzon Allah da dama wanda suka yi magana akan haramcin zalunci. Daga cikinsu akwai hadisul kudusi wanda Imam Muslim ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ruwaito hadisin daga ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya bayina, na haramta zalunci ni a karan kaina, kuma na haramta shi a tsakaninku, kada wani ya zalunci wani, kada ku zalunci junanku. Yayan uwana masu girma, har ila yau dai Imamul Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi da yake cewa ittaquz zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama. Ku ji tsoron zalunci, domin zalunci dufai ne, duhu ne, duhu ne didim a ranar alkiyama. Mai yinsa ba zai ga haske ba a ranar alkiyama. Yayan uwana masu girma, manyan malaman musulunci Irin su Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa mulkin kafiri zai iya ɗorewa idan da me? Idan da adalci a ciki. Yace amma mulkin azzalimi ba zai taɓa ɗorewa ba, ko da shi musulmi ne. Yayan wana masu girma, Imam Shafi'i Muhammad bin Idris, Allah ya masa rahama, yake cewa zalunci yana yanke albarka. Ko me ka tara ta hanyar zalunci, ɗan wani lokaci ne ƙanƙani, ɗan wani lokaci ne za ka zo kana siyar da wayannan kayayyakin da ka zo ka tara ta hanyar zalunci. Sannan kuma ya ci gaba da cewa zalunci yana jawo ƙunci a cikin rayuwa. Azzalimi a ƙarshe rayuwarsa yana ƙare ta ne a cikin ƙunci da nadama da raɗaɗi na rayuwa. Yayan uwana masu girma, tarihin duniya kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi bayanin wasu azzalimai wanda ya kawo ƙissoshinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Misali, ɗauki Fir'auna, amma wanda ya zamani da Annabi Musa, ya wuce gona da iri, har ma yake kiran kansa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku babban na can, ni ne shi. Amma ƙarshe da Allah ya kawo ƙarshensa, bayan ya daɗe yana tafka ɓarna a ban ƙasa, ina yanyanka ‘ya'ya maza, yana ƙyala mata, sai gashi da ruwa, ruwa da ruwa aka halakar da shi. Ba a tura masa wuta ba, ba a tura masa iska ko duwatsu ba, ba a ɗaga ƙasar Misra an kife ba, a'a, ruwa, a cikin ruwa Allah ya halakar da shi. Na biyu akwai Nimrud, shine Namrud, wanda suke zamani da Annabi Ibrahim. Ya ƙi Allah, ya ƙi manzan Allah, ya ƙi saƙon Allah, sannan ma ya sa a ƙone Annabi Ibrahim, sa shi a cikin wuta. Allah ya kuɓutar da Annabi Ibrahim, shi kuma ya jarrabe shi da ƙuda. Ƙuda, wasu ruwaya suka ce sauro, sauro ya shiga hancinsa, shine sanadiyyar mutuwarsa. Allah yana da uquba, Allah yana da runduna, yana da ita, ɗaga ƙafa kawai yake yi. Yayan uwana masu girma, mu tuna shekaran jiya waccan da aka yi ruwa da magariba, akwai tsawawwaki da aka yi guda uku a jere, ba a nan kusa da mu ta sauka ba, amma har aka ɗau wasu mintuna kana jin kwanon rufin ɗakinka yana motsi. Wannan tsawa ce ta mala'iku, tsawa ce, wannan rundunarsa ce da in ya ga dama ya ban mu da iya wannan, kada ma abin da yake ƙona mutane a ƙasan ya faɗo, a iya ƙarar tsawar kaɗai ta ishe mu ƙuba. To ya kuma damƙarsa in ya damƙi mutum. Yayan uwana masu girma, ina irin su Hajjaji bin Yusuf? Gashi dai musulmi ne shugaba, amma zaluncin da ya shimfiɗa, amma ƙarshe da ciwon ciki ya tafi, da tsoro da nadama lokacin da zai mutu, har yake cewa Allah ka gafarta mun ko da mutane ba su gafarta mun ba. Yayan uwana masu girma, mu ji tsoron zalunci, mu guji afkawa cikin zalunci, ko da akan matayenmu ne, ko ‘ya'yayenmu, ko almajirai, ko yaranmu, ko ma'aikatanmu wanda suke aiki ƙarƙashinmu. Mu guji yin zalunci a tsakaninsu domin gudun kada ƙarshen mu yayi muni. Allah ya tsare mu. Yayan uwana masu girma, mu nemi gafara Allah, lalle Allah mai gafara ne. Yayan uwana masu girma, huɗubanmu za ta yi magana ne kamar yadda muka faɗa tun farko, abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Zalunci ne da aka shimfiɗa shi tun 1948 har kawo yanzu.
Wannan zaluncin yana nan yana ci gaba da tafiya. Abin da ya faru, asalin matsalar Falasɗinawa da kafuwar ƙasar Isra'ila. Yayan uwana masu girma, wani babban zalunci da ya girgiza duniya tun a wancan lokacin har kawo yanzu, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun daga wancan lokacin har kawo yanzu, shine tun daga ranar da aka kafa ƙasar Banu Isra'ila. Menene dalilin da ya sa aka zo aka kafa ta a cikin ƙasar Falasɗinu? Yayan uwana masu girma, an shigo a 1917 lokacin da aka yi wani taro da ake ce masa Balfour Declaration. A nan ne ƙasar Birtaniya ta ce tana goyon bayan a kafa wa Isra'ila ƙasa mai zaman kanta, ƙasarsu ta kansu, a wannan taron da suka yi. Shigen makamancin taron da aka yi a Berlin 1880 wani abu, lokacin da suka zauna suka kalli taswirar duniya, suka yanyanka ta, suka yi mata mulkin mallaka. Ce wane ku ku ɗau nan, su wane ku ɗau can, su wane ku bawa su wane nan, mu muna riƙe da nan. To su ma haka suka zauna a 1917 aka ce a kafa musu ƙasarsu ta kansu. Bayan yaƙin duniya na biyu, wanda ya fara daga 1939 a ƙare shi a 1945, Yahudawa sai aka dinga an tayo su ƙasar Bani Palestine tare da goyon bayan Turai da Amurka. A 1948 kawai sai aka ayyana cewa an kafa ƙasar Isra'ila. To tun daga wannan lokacin, a wancan lokacin aka tirsasa wa Falasɗinawa dubbai gwammai dole suka fita suka bar gidajensu da gonakinsu, wasu ma har iyalansu haka suka tafi suka bar su. Suka kashe na kashewa, suka kori na kora, suka rushe gidajensu, su kuma suka kafa nasu. Kuma wanda suka sa su suka yi wannan abun, abun takaici, in an yi wani abu a duniya su za su fito su ce maka wai Amnesty International, human right, ɗan adam yana da ‘yanci. Tun da aka fara rigimar Gaza watanni da suka wuce, tun October last year, babu wani shugaba a duniya da ya fito ya ce abin da ake yi Allah wadai bai dace ba, musamman shugabannin musulmai. Amma abin da ya faru kwanan nan sati 2 da suka wuce, rigimar Isra'ila da Iran, hari ɗaya aka kai kan asibiti. Amma shugaba Emmanuel Macron ya fito yake cewa a daina kashe farar hula. A Gaza sai da aka kashe tsakanin jarirai da mata da maza da manya da marasa lafiya, wanda sanata daga Amurka yake cewa an kashe sun fi 50,000. Amma ba wanda ya fito ya ce ana kashe farar hula. Ƙasashen musulmi sun yi gum, suna kallo ana yi. Allah ya ji ƙan Sarki Faisal, Allah kai masa rahama. Rigimar da suka yi da Isra'ila a 1973, yake cewa ko Isra'ila ta janye daga yankunansu ko ba shi babu ba su mai daga nan har abada. Ƙasa da awa 24 Isra'ila ta janye, ƙasa da haka suka janye. Mai kawai ya ce ba za a bayar ba, shi ne kawai makamin da ya amfani da shi, ba soja ya sa ba, ba wani abu ya sa ba. A yanzu duk man da ake amfani da shi a duniya gaba ɗaya, musamman wanda yake zuwa ƙasashensu, daga yankin Gabas ta Tsakiya yake fita ta Hormuz, yankin da yake ƙarƙashin mallakin ƙasar Iran. Iran, wannan rigimar da aka yi ta kwanan nan, wallahi duk inda ka ji sun ce a cease fire, Duk inda ka ji sun ce a ceasefire immediately, su ake cuta. In ba su ake cuta ba, mutuna 1999 Bosnia da Herzegovina, shekara nawa aka ɗauka ana yi? Da yake musulmai aka sa a gaba, ba a tsagaita wuta ba, sai da addu'a Allah ya sa addu'a ta yi tasiri, da kansu suka ga kisan ya yi yawa, suka ce a dakata haka. Amma yanzu a ɗan kwana 12, faɗan da aka yi na kwana 12 kawai, da suka ga ta'adin da aka yi musu, kuma in an ci a gaba a haka za a ji kunya, lalle za a ji kunya, kuma ɓarnar za ta ninku fiye da wannan. Nan da nan ya ce ai a zo a yi me? A tsagaita wuta. Da waye kunna wutar? Kuma shi waye shi da zai ce a tsagaita wuta? UN ita take power, duk da cewa UN tana aljihunsu, sai abin da suka ce. Yana takama yana da veto power, su biyar suna da veto power a UN, kujerar naƙi. Ko an yanke ƙuduri suka ce ba su yadda ba, duk yawanku da ku da tsintsiya, taron tsintsiya ne ba shara. Nan da nan yanzu an ce a dakata. Me yasa aka ce a dakata? Sun ga musulmai suna nasara. Yayan uwana masu girma, kar su manta Allah yana cewa wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Su ƙasashen musulmi da kuka yi shiru ake kashe ƴan uwanku, kuma kuna da makamin da za ku yi maganin wannan abu, ba sai an yi yaƙi ba. Iran banda ta gwada ƙarfi cewa tana da ƙarfin soja da ƙarfin makami, sai kuma ta yi amfani da siyasar duniya. Man da yake wucewa ta Hormuz, in ka kasa mai da ake amfani da shi a Turai kaso 5, to kaso 3 ta Hormuz yake wucewa. Suka zo suka ce sun yi blocking Hormuz, ba mai da zai sake shiga. Da declaration ɗin an rufe Hormuz da ceasefire awanni ne, awanni ne kawai, ‘yan awanni ne. Amma abin takaici, ga Saudiya, ga su Kuwait, ga su Qatar, ga su taron tsintsiya ba shara, taron yuyu marasa amfani. An kashe sama da mutum 50,000. Kuna kallo, kuna kallo. Yanzu an ma ɗana tarko, sai an kawo abinci, an zo za a karɓa, sai a buɗe musu wuta, a kashe wanda za a kashe. Wannan abin da suke yi, ko kana da saɓani da Iran ta bambancin aƙida, wallahi in suka buge Iran, saura su Saudiya, billahi azim ba wanda zai tsira, ba wanda zai tsira. Domin suna da me? Mafarkin Greater Israel. Sun ce manzo Allah ya kori kakanninsu daga Madina, sai sun rama, sai sun rama. So ko ku haɗa kanku ko kar ma ku haɗa kanku, ga su nan suna bin ku da daidai da daidai. Sun fi ƙarfin Masar a yanzu, sun fi ƙarfin Lebanon a yanzu, sun yi kutu-kutu an karya Syria, sun fi ƙarfinta yanzu, sun karya Iraki. Me rage? Iran. Daga Iran sai ina? Wayannan duk tuwon tishe ne raguwa, wallahi duk tuwon tishe ne. Ba sai an kai ruwa rana ba za a mallake su, kuma sai abin da suke so za a yi. Kuma dama tattalin arzikin duniya yana Gabas ta Tsakiya. To in suka mallake tattalin arzikin, shikenan buƙatar su ta biya, sai yadda suke so haka za a yi. Yayan uwana masu girma, ba laifin Falasɗina ba ne abin da ake musu yanzu, ba laifinsu ba ne, laifinmu ne na rashin haɗin kai da kuma wai dan muna saɓani da kai. Wa ya gaya maka su ba sa saɓani? Wa ya ce maka su ba sa saɓani a tsakaninsu? Ina yaro zan iya tunawa, duk sanda ka kunna BBC sai ka ji an ce an yi rigima da 'yan Northern Ireland Da 'yan Ingila in sun fito bikinsu na al'ada an yi kashe-kashe. Amma sannan hankali, duk mai jin BBC shekaru da yawa baya, daina saka wannan labarin aka yi, denawa aka yi. Ba kuma rigima ce ba a yi ba. To idan mu mun zauna cewa ba ni da ina da bambancin fahimta da kai, abin da ya cinye farin sa da baƙi da ja shi zai zo ya cinye mu gaba ɗaya. Su za su aiwatar da ƙuduri, sai su ajiye bambancin a gefe, sai su haɗu da kalma ɗaya su aiwatar saboda manufarsu. In an koma gida kuma, rigingimun cikin gida a san yadda za a yi. Ko rabon da aka yi na Berlin, ai wasu da aka yi rabon aka ga ba a yi musu adalci a rabon ba. Me aka yi musu daga baya? Ai an ba su wasu damammaki da suke amfani da ita a yanzu, sun hana duniya zaman lafiya. Yayan uwana masu girma, sakacinmu ne har muka bar su suka zo suka mamaye. Su kuma su tuna zalunci baya ɗorewa, wallahi zalunci baya ɗorewa. Su tuna Holocaust da aka yi, suna claiming cewa an kashe musu mutum miliyan 6 'yan Nazi ƙarƙashin Adolf Hitler ya kashe musu miliyan 6. Da aka ci shi da yaƙi, aka kewaye Berlin, yana cikin rami ya kunna gurneti ya kashe shi. Har yanzu ba su iya sanin a ina yake ba. To su tuna wannan kisan kiyashin da aka yi musu. Su kuma yanzu sun zo sun samu dama, sun saka waɗansu al'umma raunana suna ta kisa. Yadda aka karya wancan arnan aka ƙwace su, wanda ya wancan arnan ya yi su, wanda ya fi kowa ƙarfi yana nan fa, yana nan, yana kuma amsa addu'awa wanda aka zalunta. Afirka ta Kudu sai da aka share sama da shekara 300, amma ƙarshe da zaluncin ya zo ƙarshe ya aka yi? Lokaci ɗaya abu ya canza, zaluncin ya zo ya wuce, ya zama labari. Da izinin Allah su ma nasu zai zama labari, izinin lahi nasu zai zama labari. Yayan uwana masu girma, Allah Ubangiji subhanahu wataala a cikin littafinsa mai girma ya umarce mu da wani abu wanda ya fara shi da kansa, shine salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Wannan zalunci da ake wa 'yan uwanmu, Allah ka kawo musu agaji, Allah kai musu ɗauki, Allah kai musu agaji, Allah kai musu ɗauki. Mu ma namu na cikin gida da ake mana kashe-kashe da kama mu a sai mun ba da kuɗin fansa, Allah Ubangiji ka ɗau fansa a kansu. Ubangiji ka ɗau fansa a kan duk wanda yake da hannu da duk wanda yake yi da duk wanda yake taimaka mai yi. Allah Ubangiji kai ne mai ƙarfi sama da kowa. Allah Ubangiji ka gwada musu ƙahariyarka a kansu. Allah Ubangiji ka ‘yanto waccan ƙasa daga wannan zalunci. Ubangiji ka kaskantar da azzalumai. Allah ka kaskantar da su. Allah kar ka bar su su motsa. Ubangiji ka ci gaba da kunyatar da su. Ko yanzu sun kunyata a duniya, Ubangiji Allah ka ci gaba da kunyatar da su. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wa da'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukum.